Danna mana subscribe kamar haka, kana ku danna ƙararrawar, ku danna alamar like. Daga nan tashar tamu mai farin jini, tashar Kwabul alfaharinku, Muryar Arewa TV. Amfanin dabino ga lafiyar ɗan adam, ga jikin ɗan adam, mace zuwa namiji. Sau da yawan mutane suna cin dabino ne saboda zaƙinsa da ɗanɗanonsa da kuma laushinsa. Amma da yawa ba su san menene amfaninsa ga lafiyar mutum ba, ko kuma mu ce ga lafiyar ɗan adam. Wani sinadari ne wanda yake ɗauke da shi a wato jikin dabino. Na farko tukun za mu fara da mace mai ciki. Akwai dabino na ajuwa, kamar yadda Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa. A dabinon ajuwa, duk macen da ta ɗauki ciki, wato ta samu juna biyu, za a na ba ta guda ɗaya ko biyu tana karyawa da shi kafin ta ci komai a kowace rana, ta rinƙa amfani da shi kafin ta ci komai har zuwa lokacin da za ta haihu. Matuƙar aka jure yin hakan, za ta haifi ɗa mai ilimi, mai basira, sannan mai haƙuri, bai zai rinƙa damun iyayensa da kuka ba idan dare ya yi ko kuma da rana. Amfanin dabino na biyu, wato yana ɗauke duk wani cuta da yake damun kayan ciki, wato hanjin mutum, hanta, ƙoda da sauran abubuwa. Sannan yakan inganta lafiyar zuciya da sauran gaɓoɓi da sassan jiki. Amfanin dabino na uku, wato dabino a jikinsa akwai wani sinadari wanda yake ƙara wa ɗan, wato namiji da kuma mace nishaɗi a ɓangaren saduwarsu. Kamar misali, a ɗauke shi a daka shi garin a rinƙa sha da pig milk, yana ƙara ruwan maniyyi sosai da ƙara ƙarfi na mazakutar ɗan adam, sannan ya ƙara wa mace ni'ima, ya ƙara wa namijin ma ni'ima. Baya ga haka, mai ulcer idan ya jure cin dabino, ya samu kamar wata 2, kullum da safe kafin ya ci komai ya ci kamar guda biyar. Ya samu wata 2 yana yin wannan, in dai ya jure ya yi wata 2 ya je a gwada shi, za a samu bayi da ulcer cikin amincewar Allah. Dabino ana iya cin sa da ɗanyensa ko kuma busasshensa, domin akwai waraka kala-kala, fa'idodi iri-iri, sai iya wanda ka sani. Mai cutar asma idan ya juri cin dabino, ya ci guda uku da rana, sannan ya sha aduwa da yamma, ya sha aduwar da kuma dare. Duk inda ya samu wata ɗaya yana yi, ya je ya gwada, za a samu babu asman cikin amincewar Allah. Amfani da dabino a kan ɓangaren wato cutar da take damun mutum, ɓangaren wato toshewar ƙwaƙwalwa da kuma yawan majina da yake damun mutane wanda yana hana kaifin basira. Dake dabinon, a dake shi ya zama gari, kwaɓa shi da zuma, yakan kawar da duk wata majina, sannan ya saita ƙwaƙwalwa, ya buɗe mutum ƙwari na ƙwaƙwalwarsa, ya ji shi fresh yadda ya kamata ba tare da wata matsala ko kuma wani ɗarɗar ba. Sannan dabino yawan amfani da shi yakan ɗauke cutar hanta, kamar wadda yake fama da cutar hanta, idan yana yawan amfani da dabino zai samu waraka cikin amincewar Allah. Ga mata wadda wato nononsu ya yi ƙasa, ma'ana sun yi shayarwa ko kuma budurwa, dabinon za a riƙe a ci da safe guda biyu, a sha wato man hulba, ruwan man hulba cokali 2, dabino guda biyu. Da rana cokali 2, dabino guda biyu, da daddare cokali 2, dabino guda biyu. Duk inda aka samu wata ɗaya ana yi. Kai a cikin kwana 2 zuwa 3 ma nonon zai yi fresh, zai miƙe, zai tashi saɓal. Musamman ma ga budurwa zai miƙe car kamar bai taɓa kwanciya ba, sannan zai yi ƙwari, zai ƙara lafiya, zai yi sumul. A iya abun da za ka iya sani a dabino, sai dai ka san abun da za ka iya sani. Idan aka haɗa dabino aka dake shi aka haɗa da garin zogala, mai ciwon hawan jini zai rinƙa sakawa a cikin ruwa yana sha ko tuwo ko duk wani abu da zai ci a cikinsa, ya ɗauki wannan garin ya sa a ciki. Yana amfani da shi wannan tsawon wata ɗaya, jinin zai daina hawa, zai koma normal daidai yadda ake so. Ya je a yi test, za a ce masa baya da ciwon hawan jini, ya koma normal yadda ake so. Sannan mai ciwo na hanta, a ciwo na ba hanta ba, na ƙoda, shi ma in ya yawaita cin dabino kamar guda biyar biyar, guda 15 kenan a rana, biyar da safe, biyar da rana, biyar da dare.
Ya samu sati 3, ya je a gwada, cikin amincewar Allah za a nemi cutar a rasa. Kaɗan kenan daga falalar dabino. Kuma na subscribe da Allah, kuma ku danna mana ƙararrawa daga nan Muryar Arewa.